Huɗubar mu ta yau tana jan hankali ne da kuma tunatarwa akan muhimmancin yawaita istighfari a tsakanin ɗaiɗaikun wannan al'umma, da kuma irin fa'idar istighfari wanda yake jawo ma al'umma gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin bayinsa masu yawaita istighfari. Ya ku bayin Allah, mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan mu sani Allah mai girma da ɗaukaka ya hore mu da yawaita istighfari da kuma tuba zuwa gare shi. Istighfari daga zunuban da muke aikatawa, Allah ya yi wannan horo a cikin ayoyin Alƙur'ani masu yawa. Allah mai girma da ɗaukaka mai yawan gafara ne, mai jin ƙai ne, mai gafarar zunubai ne, mai karɓar tubar bayansa ne. Don haka ne ma Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari a cikin littafinsa mai girma Alƙur'ani cewa annabawan Allah, manzannin Allah wanda Allah ya aiko zuwa ga mutane, to su kansu suna yawaita yin istighfari. Don wannan ya zama wa'azi gare mu cewa idan annabin Allah wanda baya zunubi, baya sabo, kullun daidai yake yi saboda kariyar da Allah ta'ala ya bashi, idan zai zamanto duk da wannan matsayi nashi da irin wannan daraja maɗaukakiya wadda Allah ya bashi, amma yana yawaita istighfari, to ashe mu da ba kowa ba, ba annabawa ba, ba mu da masaniya da haƙiƙanin matsayin tsakaninmu da Ubangiji, sai dai muna fata, muna tsammani mu zama daga cikin bayansa na ƙwarai. Mu da muke aikata zunubi ba dare ba rana, to mu ne ya fi cancanta a ce muna yawaita istighfari. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani ya ba mu labarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa Hawwa'u. Allah ya saka su cikin aljanna, ya ce duk abin da ke aljanna su ci su yi amfani da shi, amma banda wata itaciya ƙwara ɗaya. Allah ya ce wannan itaciyar karku ci. Shaiɗan ya rinjaye su, suka ɗauki wannan itaciya suka ci. Lokacin da suka ci itaciyar nan, Allah ya ba mu labari, ƙala sai suka ce, rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji mu mun zalunci kawunanmu, saboda ka ce kar mu ci mun ci. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, ya Allah muna neman gafararka, idan ba kai mana gafara ba, kai mana rahama, lanakunanna minal khasirin, za mu zama cikin waɗanda suka yi asara. Kaga annabi Adam da Hawwa'u sun yi istighfari, sun roki Allah gafara. Allah ya ba mu labarin annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce mana annabi Nuhu ya yi istighfari. Annabi Nuhu yake cewa wa illa taghfirli wa tarhamni akun minal khasirina. Ya Allah, idan baka yi min gafara ba, ka ji kaina, to zan zama cikin waɗanda suka yi asara. A wani wurin Allah ta'ala ya ce annabi Nuhu cewa yayi, rabbi gfirli wali walidayya wali man dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati wala tazidiz zalimina illa tabara. Annabi Nuhu ya ce rabbi gfirli, ya Ubangiji kai mani gafara. Kaga istighfari ne. Allah ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya yi istighfari. Allah ya ba mu labari, ƙala rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji Allah, na zalunci kaina, Allah kai mani gafara. Allah ya ce faghfara lahu, sai muka yi masa gafara. Innahu huwal ghafurur rahim.
Shi Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yayi addu'a, yayi istighfari. Allah ya ce fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Ya roki Allah gafara, sannan ya faɗi yana mai sujada ga Allah. Haka Annabi Suleiman yayi istighfari. Annabi Suleiman yake cewa rabbi gfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Kaga ya ce rabbi gfirli, ya Allah kai mun gafara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya hore shi da yin istighfari. Allah yake cewa da shi fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani ba abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Sai Allah ya ce masa wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat, sannan kai istighfari game da zunubanka, haka nan ka sanya muminai maza da muminai mata. To kun ga a nan Allah yana horansa da ya istighfari tare da baya zunubi, tare da cewa manzon Allah baya zunubi, amma duk da haka nan Allah ya ce ya istighfari. Allah ta'ala ya umarce mu da yin istighfari. Allah ya ce fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu, ku tsaya daidai ga Allah mai girma da ɗaukaka akan addininsa, ku daidaita, ku tsaya kyam akan addinin Allah, kar ku karkace. Sai ya ce wastaghfiru, sannan ku roƙi gafararsa. Ya zo a wani hadisi na ƙudusi, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, ku ɗin nan kuna yin laifuffuka, kuna yin zunubi dare da rana, wa ana aghfiru zunuba jami'an, ni kuma mai gafarar zunubai ne gaba ɗaya, fastaghfiruni aghfir lakum. Sai Allah ya ce ku roki gafarata, zan gafarta muku. Ya ku yan uwa musulmai, yin istighfari yana da amfani ga mutane ɗaiɗaikunsu da kuma matsayinsu na al'umma tun daga nan duniya har zuwa gobe kiyama. Idan mutane suka riƙe istighfari, to Allah yana ƙarfafa wannan al'umma a tattalin arzikinta. Allah ya ba tattalin arziki mai ƙarfi, Allah ya azurta su, ya ba su wadata. Idan mutane suka riƙe istighfari, Allah yana yalwata musu ruwa daga sama. Idan mutane suka riƙe istighfari, Allah yana ba su ‘ya'ya na ƙwarai, ‘ya'yan kirki, ‘ya'ya masu biyayya ga iyayensu, ‘ya'ya masu amfani ga iyayensu, ‘ya'ya masu amfani ga al'ummarsu, irin ‘ya'yan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da su gobe kiyama. Idan mutane suka riƙe istighfari, Allah yana sabkar da rahamominsa daga sama zuwa gare su. Idan mutane suka riƙe istighfari, Allah yana kange waɗannan mutanen daga azabar Allah, daga bala'i, daga musiba. Duk sai Allah ta'ala ya tsare su, sai su rayu cikin aminci, cikin natsuwa, cikin jin daɗi. Ban san wani abu tashin hankali ba, ban san wani abu fitina ba, ban san wani abu bala'i ba. Duk istighfari yana kawo ma al'umma haka. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba ya kai manzan Allah in dai kana cikin su. Idan manzan Allah yana nan, Allah bai mutane azaba. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Sannan Allah ba zai musu azaba ba ma damar sun riƙe istighfari suna yin shi. Wannan ayar, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzan Allah, yake cewa, tana nuna mana cewa al'umma suna da waɗansu abubuwa guda biyu wanda suke kawo musu aminci, suke kawo musu zaman lafiya, suke kawo musu wadata, suke kare su daga bala'o'i, suke kare su da musibu. Waɗannan abubuwan guda biyu shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu shine istighfari. Da haka Abu Musa al-Ash'ari yake cewa Allah ya abubuwan nan guda biyu, cikin biyun Allah ya ɗauki guda ɗaya, shi da Allah ya ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce sauran guda ɗaya ya rage ma al'umma yanzu, shi da istighfari. Sai Abu Musa ya ce duk ranar da mutane suka aje istighfari, to ranar nan sun halaka, ranar nan halaka za ta zo musu. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi magana makamanciyar wannan. Ya ce Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya ma wannan al'umma aminci guda biyu. Mutane ba za su gushe ba suna cikin amincin Allah. Allah yana tseratar da su, yana kare su daga duk wata musiba ko wani bala'i da zai tinkaro su, ma damar waɗannan abubuwan guda biyu suna tare da su. Ya ce ɗayan shine manzan Allah, kuma Allah ya ɗauki kayansa. Ɗayan shine istighfari. Ma damar al'umma ta riƙe istighfari, Allah zai amintar da su, Allah zai kare su. Ya ce in suka ƙyale istighfari, to sai Allah ya ƙyale su, sai halaka ta zo musu. Ya ku bayan Allah, istighfari yana buɗe ƙofofin albarka ga mutane in sun riƙe shi kamar yadda ya kamata. Don haka duk al'ummar da ta riƙe istighfari suke yin sa yadda ya kamata, to ɗaiɗaikun wannan al'ummar za su samu nasara a rayuwarsu, sannan al'ummar gaba ɗaya za ta samu cin nasara. Ɗaiɗaikun wannan al'ummar Allah zai kare su daga fitintunu da bala'o'i, sannan Allah zai kare wannan al'ummar daga fitintunu da bala'o'i, ma damar sun riƙe istighfari suna yin sa yadda ya kamata. Ya ku bayan Allah, waɗannan abubuwan da istighfari ke jawo ma al'umma ba a samun shi sai idan al'umma suna yin istighfari na gaskiya. Domin istighfarin, akwai istighfari na gaskiya wanda mutanen da gaske suke istighfarin ne suke yi. To idan suna yin irin wannan istighfarin, Allah zai musu haka. In kau istighfarin su ya koma a saman baki kadai, bai kai zuciya ba, balle ya tasiri ga gabbai, to wannan istighfarin, yan uwa, baya amfani. Da haka shi istighfari na gaskiya shine istighfarin da ya wuce harshe ya kai har cikin zuciya. Lokacin da kake cewa astaghfirullah, kana tunanin waɗansu laifuffuka da kake ma Allah, kana ƙoƙarin barinsu. Kana yin istighfari, kana nadama da dana sanin abubuwan da kai na baya. Kana yin istighfari, kana mai ƙoƙarin barin abin da kake aikatawa na laifi. Kana istighfari, kana ɗaukar azamar cewa ba za ka sake komawa zuwa ga aikata wannan laifin ba. Wannan shine istighfari na gaskiya, kuma ita ce at-taubatun nasuha wadda Allah ta'ala ya umarce mu bi. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha, asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan ya ce at-taubatun nasuha, ka bar aikata abin da kake aikatawa. Kowa da ke cikin masallacin nan da duk wanda yake jin mu, ai ya san abin da yake aikatawa wanda babu kyau, to ka bari. Idan ka bari, wanda ka yi a baya, ka yi da na sanin yinsa, sannan ka ɗauki niyyar cewa har abada ba za ka sake komawa ba. To wanda ya haɗa abubuwan nan guda uku shine ya tuba ingantacciyar tuba, kuma shine istighfarin sa ya daidai da abin da muke faɗa a nan. Amma wanda zai zo yana astaghfirullah amma bai bar laifin da yake yi ba, wanda zai zo yana astaghfirullah amma baya nadama abin da ya jiya, wanda ya zo yana astaghfirullah amma ba ruwansa, gobe ma zai koma ya aikata abin da yake aikata wanda ba daidai ba, kaga wannan istighfarin sa iyakarsa bakinsa, ba istighfari ne na gaskiya ba, ba shine wanda yake jawo albarka ma al'umma ba, ba shine istighfarin da yake tunkuɗe ma al'umma bala'o'in da take ciki. Ya ku yan uwa musulmai, a irin wannan zamani da muke rayuwa, bala'o'i sun yi yawa cikin wannan al'umma. Yau in ka ji wannan bala'in, gobe za ka ji wani sabo, jibi ma wani sabo za ka ji. Kullum haka bala'o'i suke sabka cikin wannan al'umma. Yau in wannan bala'in ya sabko ya yi sauƙi, sai wani sabon bala'in ya buɗe ma wannan al'umma. Haka muke rayuwa cikin fitintunu, cikin bala'o'i, rayuwar ba daɗi, musibu sun baibaye mu, zubar jini, kashe mutane, sata, fashi da makami.
Duk waɗansu abubuwa wanda suke sawa rayuwa ta zama ba daɗi sun tabbata a cikin wannan al'umma. Duk waɗansu abubuwa wanda suke kawo jin daɗin rayuwa babu su a wannan al'umma. To a irin wannan lokaci, 'yan uwa musulmai, ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu koma mu samu rahamar Allah, mu samu sauƙi a rayuwarmu, wala shine mu koma ma Allah mai girma da ɗaukaka, mu tuba daga laifuffukan da muke aikatawa, mu yawaita istighfari. Wala in mun yi haka, Allah mai girma da ɗaukaka sai ya yaye mana wannan hali da muke ciki, ya fitar mana da waɗannan fitintunu da musibu wanda muke gani, ya kawo mana aminci, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana wadata, ya kawo mana jin daɗi a rayuwarmu. Amma sai mun cire son zuciya mun koma ma Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon komawa gare shi. Ya ku bayan Allah, kar wani daga cikinmu ya ji cewa shi laifin da yake aikatawa Allah ba zai masa gafara ba. Kar wanda ya ji haka. Wannan al'umma kar ta kawo makanta tunanin cewa laifuffukan da ake yi a cikinta sun yi yawa, Allah ba zai yafe mata ba ko da ta yi istighfari. Kar wannan al'umma ta irin wannan tunanin, domin Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Allah yake cewa, ya ku bayina wanda suka yi ɓanna a bayan ƙasa, wanda suka yi zunubai, suka saba ma Allah, suka keta dokokin Ubangiji, wanda suka zalunci kawunansu ta hanyar aikata sabo, la taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Kar ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, domin shi mai yawan gafara ne, sannan mai jin kai ne ga bayansa. Wannan ayar tana daga cikin dalilan da ya sanya har yau, har gobe, har mu mutu ba ma yanke ƙauna daga rahamar Ubangijinmu, ba ma yanke ƙauna daga cewa addu'o'in da muke yi da sauran ibadun da muke yi da istighfarin da muke, muna sa ran samun sauƙi daga wajen Ubangiji, domin ya ce kar mu yanke ƙauna, ba kuma mu yanke ƙauna ɗin ba. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mana sauƙi a cikin al'amuran rayuwarmu. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi, mu zama masu yawaita istighfari, masu yawan tuba. Ya ku bayin Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a rana bai yi istighfari da yawa ba, ya yi sau 100. A cikinmu mutum nawa ne yake kiyaye wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake kiyaye istighfarin nan mafi karanci a rana ka yi sau 100? Nawa ne cikin mu ke yin haka? Mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu gyara alaƙanmu da Ubangiji, mu koma zuwa gare shi, mu zama masu yawan istighfari, mu zama masu yawan tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Idan mun yi haka, Allah mai girma da ɗaukaka zai yaye mana fitintunin da muke ciki, ya kawo mana sauƙi. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana haka ba don halayenmu ba, sai don tausansa da kuma rahamarsa. Wannan shine ƙarshen hudubobi, da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji a cikinsu. Kamar yadda muka saba, mukan yi addu'o'i a irin wannan lokaci ga Allah mai girma da ɗaukaka don mu nemi sauƙi da kuma fita a wurinsa. Addu'a mu ta farko, akwai wasu yara 'yan makaranta Yawuri, mun sha yi musu addu'a nan sama da shekara 1 da wata 10, in za ku iya tunawa, akai-akai mukan sanya su a cikin addu'a, wanda aka ɗauke daga makaranta. Allah cikin ikonsa, shekaran jiya an yi da saka yaran nan gabaki ɗaya sun dawo zuwa ga iyayensu. Wannan yana daga cikin sakamakon addu'o'in da muka yi ta. Muna gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, sannan muna ƙara roƙonsa bayan Allah masu rauni wanda aka tsare a wurare irin waɗannan da niyyar zalunci, da niyya ta ta'addanci, da niyyar sai an ba da kuɗi sannan a sake su. Allah ka san su, Allah ka sanya musu mafita, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka maido da su zuwa ga danginsu. Waɗannan miyagun mutane masu yin wannan ta'addanci, masu satar mutane da masu taimaka musu koda da shawara ne, Allah ka san su, bayinka ne. Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganinsu, Allah ka kare mu daga cutarwarsu. Ya Allah, muna roƙonka, duk abin da suke nema a duniya, Allah kar ka ba su.
Allah, in ka ba su, Allah ka lalata shi. Allah, muna roƙonka ka wulaƙanta su duniya da lahira. Allah, ka lalata aniyarsu. Allah, ka mai da mugun nufinsu akan kawunansu. Allah mai iko ne akan haka. Addu'a ta biyu kuma kusan ta ƙarshe, duka mun sani yau kusan shekara 8 kenan da hawan wannan gwamnati wadda za ta sauka. Yau a kwana a tashi mulki ya ƙare, shekara 8 ta ƙare. Waɗansu kuma za su zo su hau, su ma za su yi shekara 4, in sun ƙara nema su ƙara wata hudun. Wannan ya zama aya gare mu, ya zama izina kuma gare mu, ya nuna mana ya kuma tunatar da mu cewa mulkin Allah shine mulkin da baya karewa. Amma duk wani mai mulki, komun yadda ya daɗe a saman mulkinsa, to dole wata rana za ta so, ko yana so ko baya so, zai bar wannan mulkin. Da haka wannan ya zama wa'azi gare mu cewa e lalle mulkin Allah shine mulkin da baya karewa, shine mulki na har abada. Amma ɗan adam mulkinsa mai karewa ne, don ga waɗansu mulkin da Allah ta'ala ya ara musu ya ƙare yanzu. Sannan wannan ya zama wa'azi ga su kansu masu shigowa yanzu, su kansu masu shigowa yanzu, tun daga shugaban ƙasa har zuwa gwamna har zuwa ɗan majalisa na jiha. Duk wanda aka ba amana aka zaɓe shi, to tun a yanzu ya sa maransa cewa wata rana zai bar wannan kujera. Da aka shiga da wannan aniyar, su shiga da wannan manufar, su shiga da wannan niyyar. Muna yin nasiha ga su masu sabka. Allah ya ara muku mulki shekara 8, kun zo kun yi iya abin da kuka iya yi. In kun yi daidai, ku kun sani, in ma ba daidai kuka yi ba, kun sani. Amma muna ba ku shawara, kamar yadda hudubar mu ta kira, ku yawaita istighfari da komawa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka akan kurakuran da kuka yi a lokacin da kuke saman mulkin nan. Inda kuka yi wa mutane ba daidai ba, akwai buƙatar ku fito ku gaya musu cewa wuri kaza mun yi ba daidai ba, ku yafe mana. In mutane sun yafe muku, Allah ma zai yafe muku. Idan mutane ba su yafe ba, Allah ba zai yafe ba. Wannan nasiha ce kuma shawara ce muke ba da. Waɗanda za su shigo su kuma, to ku zama masu taka tsantsan, ku zama masu tuna alƙawuran da kuka yi wa mutane. Ku sani alƙawuran nan Allah mai girma da ɗaukaka zai tambaye gobe kiyama. Ya zama wa'azi gare ku cewa ga waɗansu nan za su tafi yanzu, ƙila akwai alƙawuran da suka yi wanda ba su iya cikawa ba. To ne ya zama izina gare ku, kar kuma ku zo ku maimaita irin wannan kuskuren, ku ɗauki alƙawarin da ba za ku iya cikawa ba. A ƙarshe, su masu tafiya muna musu fatan alkhairi, kuma muna musu addu'a. Wurin da suka yi daidai, Allah ta'ala ya karɓa. Wurin da suka yi kuskure, Allah ya musu afuwa, Allah ya yafe musu. Waɗannan masu shigowa su kuma muna roƙon Allah ta'ala ya kama musu, ya ba su ikon ɗaukar matakai na daidai wanda za su taimaka wajen yin jagoranci, jagorancin da zai zama maslaha ga al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya kama musu, ya taimaka musu a wannan shugabanci, ya ba su ikon sauke wannan amana da Allah ta'ala ya ɗora musu. Allah mai iko ne akan haka. Addu'a ta ƙarshe, akwai wasu bayan Allah wanda suka ce mu sake sanya su a cikin addu'a, suna da waɗansu buƙatu a wajen Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya musu buƙatunsu. Buƙatunsu na alkhairi Allah ka biya musu, wanda ba alkhairi Allah ka canza musu da abin da zai fi zama alkhairi gare su duniya da lahira. Dukkaninmu Allah ka san buƙatocinmu, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Buƙatunmu wanda ba alkhairi a ciki, Allah ka canza mana da abin da zai zama alkhairi gare mu duniya da lahiranmu. Allah mai iko ne akan haka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati yaghfir lakum.